بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala da shi ne ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis, wanda yau ita ce ranar 17 ko? 17 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1442. Yau ita ce ranar 29 ga watan huɗu shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya sake dawo da mu wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da yake gudana a wannan masallaci. Idan yan uwa ba mance ba, insha Allahu ta'ala mun tsaya aya ta 202. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi aya ta 203. Faɗin Allah ta'ala: wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
واذكروا الله في أيام معدودات. فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala har yanzu a ci gaba da maganar aikin hajji, amma kai daga jin irin bayanan da ake kasan an zo ƙarshen ibadar, ibadar ta zo ƙarshe. To amma har kullum Allah ta'ala yana buɗe wa bayi ƙofofi daban-daban da za su ƙara ayyuka wanda za su yi murna da su gobe alƙiyama. Allah yana ƙara buɗe mana hanya, yana ƙara nuna mana wasu ibadu da kuma ribatar damar da aka samu, madadin a ƙare ta a abin da ba ya da amfani, sai aka so bawa ya yi amfani da damarsa a lokacin da Allah ya bashi wannan dama don ribatar wani aiki wanda zai masa amfani a filin alkiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Ku ambaci Allah a cikin waɗannan kwanaki ƙididdigaggu. Faman ta'ajjala fi yawmaini, wanda ya yi gaggawa ya gama jifan jamra a kwana biyu ya yi tafiyarsa, fala isma alaihi, babu laifi a kansa, in ji Allah. Mutum ya yi gaggawa ya gama jifar jamra a kwana biyu ya yi tafiyarsa, Allah ya ce ba laifi a kansa. Ina so mu riƙa lura da wani abu. Idan Allah ya ce ba laifi, waye zai ce akwai? An riga an gama ko? Allah ta'ala ya ce wa man ta'akhkhara, Wanda ya yi jinkiri har sai da ya kwana na uku, fala ithma alaihi. Allah ta'ala ce shi ma ba laifi a kansa. Tsayawa a yi kwana 2 ana ibada, ko a tsaya a kwana 3 ana ibada, Allah ya ce liman ittaqa, ga wanda ya ji tsoron Allah haka zai yi, ko dai ya yi wannan ibada cikin kwana 2, ko ya yi wannan ibada cikin kwana 3. Amma dai wannan ibada liman ittaqa, ga wanda ya ji tsoron Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah a cikin dukkan lamuranku. Wa alamu, ku sani, annakum ilaihi tusharun, komin daren dadewa ga Allah za a tarkata ku a maida ku gaba ɗaya. Wannan shine gundarin bakin ayar. Sai kuma bayanin malamai wadda suka yi akan wannan aya. Daga ciki dai akwai babban malami na tafsirin Alkur'ani a Sheikh Safiyur Rahman Al-Mubarak Furi, a cikin tafsirinsa Al-Misbahul Munir fi tahdhibi tafsir Ibn Kathir i'dadu jama'atin min al-ulama, yake cewa wannan aya abu na farko da za ta karantar da mu azzikiru fi ayyamit tashriq, ambaton Allah a cikin kwanakin shanya, a cikin kwanakin nan da ake layya, a cikin kwanakin nan da ake jifa. Ana ganewa? Ambaton Allah ba ana so ba ne a yi ta yawon fira, kwanaki ne domin ambaton Allah. Aikinka a waɗannan kwanaki zikirin Allah, zikirin Allah, ambaton Allah, ambaton Allah. Abinda za mu koya a cikin waɗannan kwanaki. Wahiya ayyamu akalin wa shurbin, kwanaki ne da aka ware su ba a azumi don a ci a sha a ambaci Allah. A fito da soyayyen nama, a ci nama a sha shayi, kuma a ce alhamdulillah, a ce subhanallah, a ce wa la ilaha illallah. A fito da nama wanda aka yi farfesunsa a ci a gode wa Allah. Ana ganewa? Wannan yana daga cikin daɗin musulunci, baya takura wa mabiyansa. Da kaji an ce an hana cin nama to ba musulunci ba ne. Da kaji an ce an hana cin abinci mai daɗi ba musulunci ba ne. Ana ganewa? Da kaji an ce a yi dauɗa ba musulunci ba ne. Da kaji an ce a yi ƙazanta ba musulunci ba ne. In dai musulunci ne baya hana mabiyansa su samu wani alkhairi na duniya, kuma ba tare da wannan alkhairin ya shagaltar da su lahira ba. Ka ji wani tsari da Allah ya tsara mana, muna cin soye muna ambatan Allah. Ana ganewa ai? Yawwa, ai wani sirrin sai mai mata da yawa a su kewaye shi a kware kuwa. Bari kada karatu ya fada kan ciyaman, tunda dai da an yi magana sai ciyaman ya fito da kansa. Da shiru za a yi, shiru ake yi saboda kada a gane. Dan ina ga daga nan gefe na ma kusan duk magana haka take. Duk wannan kira'a da kake ji. A'a, wane ne ciyaman? A to amma na ga yadda kake jin tsoro sai nake ga kamar kayan rijista. A yadda kake jin a to shikenan ciyaman. Amma ya kamata in bincika. Ya kamata in bincika. Domin fa na riga na kai tudun na tsira ni. Yawwa, to shikenan. To Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara albarka. Wannan sura ko wannan aya za ta karantar da mu wani alkhairi jama'a. Ba a hana ka 'yan twanɗe-twanɗe ba. Musulunci bai hana ka cin abin da kake so ka ci ba na alkhairi. Kana ci kuma kana kiran sunan Allah, kana ci kana ambaton Allah. Ana ganewa? Waɗannan kwanaki ko ka yi azumi baka burge Allah ba. Duk wanda ya azumi a waɗannan kwanakin bai burge Allah ba, domin ba azumi aka ce kai ba. Ayyamu akalin wa shurbin wa zikirillah. Nan gaba za mu ji hujjoji daga bakin manzon Allah. Abu na gaba, bayanul ayyamil ma'adudat. Ba an ce wa zkurullaha fi ayyamin ma'adudati ba.
Ku ambaci Allah a cikin kwanakin nan ƙididdigaggu. Waɗanne kwanaki ne al'ayyamul ma'adudat? Za mu ji bayani. Babban malamin tafsirin Alƙur'ani Imamul Qasimi a cikin Mahasinu Tawil yake duba wannan aya, wadhkurullaha fi ayyamin ma'adudat, sai ya ce hiya ayyamun tashrik. Ayyamul ma'adudat su ne ayyamun tashriki, wato ranar sallah da kwana 3 da suka biyo bayanta. Ana ganewa? Ranar sallah da kwana 3 da suka biyo bayanta su ake kira ayyamun tashrik. A wancan lokaci kwanaki ne da ake shanyan nama, sai a mai fale-fale a shanya shi ya bushe, a ajiye, ana ɗauka ana ci a hankali. Eh, haka ake yi. Wanda ya wannan bayani shine Abdullahi dan Abbas, yake cewa ayyamul ma'adudat su ne ayyamut tashrik. An samu hadisi daga Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ayyamu tashrik, waɗannan kwanaki da ake kira ayyamu tashrik, kwanakin shanya, sallah da kwana 3 bayanta, annabin rahama annabi Muhammad ya ce ayyamu akalin wa shurbin, kwanaki ne na ci da sha. Ana ganewa? An ware muku kwanakin ne don ku ci ku sha, ku ci ku sha, ba a son azumi. Yanzu ba azumi muke yi ba. Waɗannan kwanakin suna cikin Shawwal, amma ba a yadda kai sittu Shawwal a cikinsu ba. Ana ganewa? Ba a yadda kai wata nafila ba. Kwanaki ne da aka ware maka a matsayinka na musulmi don ka ci ka sha ka ji daɗi, amma ka haɗa da ambaton Allah. Kwanaki ne da aka ware domin a ci a sha a ambaci Allah, wa zikirillah, da ambaton Allah. Wannan hadisi yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 3602, yana cikin Muktasarul Maqasid, hadisi na 254, yana cikin As-Silsila As-Sahiha, hadisi na 1282, yana cikin Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 2689. Wa ma'ana hadhihi al-aya, Imam al-Qasimi ya ce abin da ake nufi da wannan aya, at-takbiru fi ayyamit tashriqi ba'da salawatil maktuba, wato kabbara a waɗannan kwanaki na shanya bayan kowace sallar farilla. Da zaran an gama sallar farilla sai a ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ana ganewa? Eh, kana ci kana gyatsa kuma kana ambaton Allah. Eh, dama aka baka ka ci ka ƙoshi ka ambaci Allah, dan ka san cewa musulunci bai takura maka ba. Su ko dama a wajen yara lokacin sallah lokaci ne na me? Na wasa da tsalle-tsalle. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baya hana yara wasa da tsalle-tsalle. Sai dai yanzu ba mu da tanadi, lil asafi shadid, abun bakin ciki, ba mu da plan, ba mu da tsari na yadda yaranmu za su yi wasa, sai dai su je park, Millennium Park, wane ne park. A wannan park ɗin nan 'ya'ya ke koyo zinace-zinace da iskancin da baka tsammani. Ana ganewa? Barnar da ake a wannan wurare tana da yawa. Inda za a gane barna ne, sallah ce, amma 'ya'yan arna sun cika wurin da ɗan tofi da ɗan gajeren skirt. Ka ga akwai matsala. Yaran mu samari su je nan ne 'yan sara suka. Idan da muna da tsari, haraban masallacin nan ya isa mu haɗa ma yara wani wasan da za su yi kuma ya ƙayatar. Haraban masallaci kuma wasa ma a cikin nan gurin ba zai zama laifi ba a lokacin sallah, matuƙar ba saɓan Allah ciki. Nakan ba da misali, mu irin wannan lokaci a can makaranta, na san abin da ake yi, akan zo makarantu daban-daban a riƙa haɗa yara kamar abin da ya shafi Chinese, taekwondo da sauransu. Ana ganewa? A wannan lokacin za a ga yara suna ta motsa jiki, islamiyya kaza, islamiyya kaza, islamiyya kaza, islamiyya kaza. To da yake nan wurin Ko kana so ma a yi tsarin sai ka rasa ta ina za ka faro, ta ina za ka taɓo abin ya yiwu, saboda an saba zuwa wuraren turawa, an riga an saba zuwa wuraren sabon Allah. Allah ta'ala shiryatar da mu. Wato ana so a riƙa yin kabbarori bayan sallolin farilla, kamar yadda Imamul Bukhari ya yi riwaya ga ta nan ta hanyar Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, cewa annahu kana yukabbiru bi minan tilkal ayyam. Almajirin manzon Allah Abdullahi dan Umar yakan yi amfani da kwanakin Mina ya riƙa yin kabarbari, Allahu akbar, Allahu akbar. Malam abun zan daɗi. Da ka yi kabarbari an jima ka tuno da ɗan soyanka sai ka ɗan waiwaye shi, kuma ga shayinka a gefe guda. An baka dama a fito ma da abinci nau'i nau'i, ka ci wanda ranka yake so. Idan akwai kayan marmari su ma a taɓa, a ci a sha, a ci gaba da Allahu akbar, Allahu akbar, ana ambaton Allah. Malam ba addinin da ya kai musulunci daɗi, ba shi, babu shi, wanda ya zo mana da dukkan tsare-tsare. Illa dai muna da wani abu namu can da muke so mu yi, amma musulunci ya zo mana da duk abin da muke buƙata. Ya kasance yana yin kabarbari wa khalfa salawat, yana kabbarori bayan salloli. Shi wa kenan? Abdullahi dan Umar. Wa ala firashihi wa fi fustatihi, yakan yi kabarbari a lokacin da yake kan shimfiɗa, a lokacin da yake cikin tentinsa. Ana ganewa? Wato a wannan rana kamar baiwa ce ma a ce baka ga wani wanda ka sani ba, zai fi taimaka maka ka zauna ka yi ibada. Amma idan ka haɗu da wanda ka sani, ƙarshe za ku wuni fira ne. Da ma firar ta kirki ce ta addini, misali firar ilimi da makoman musulunci, wace hanya ya kamata a biyo, to wannan ma zikiri ne mai zaman kansa. Wace hanya za mu biyo mu kawo wa unguwarmu Area 10 ci gaban musulunci, misali. Ana ganewa? A ce kun je kuna zaune kuna ɗan cin soye kuna tattauna wannan, kaga wannan ita ma ibada ce mai zaman kanta. Domin la khaira fi kathirin min najwahum, sai ya ce me?
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Allah ta'ala ya ce duk wani mitin mitin da ake gaba ɗaya ba alheri a ciki sai guda uku. Illa man amara bi sadaqatin, sai mitin da aka yi umarni da sadaka, au ma'arufin, ko wani aiki kyakkyawa na kawo gyara cikin al'umma, au islahin bainan nasi, ko sulhu tsakanin mutane. Ashe kaga wannan zaman da za ku yi ku tattauna akan ya za a yi unguwanmu ta ci gaba a wajen addini, ya shiga cikin au ma'arufin, yana daga cikin me ma'aruf, aikin ƙwarai ne. Ana ganewa? Amma ka zauna fira ko ka yi ta surutu wanda bai da amfani baya daga cikin abin da ake so bayan Allah ya kai ka aikin hajji. Aikin hajjin nan dama ne. Idan ka ce wa mutane akwai shekarar da ba za a yi aikin hajji ba, wani ba zai yadda ba. Sai gashi ta yiwu. Idan ka ce ma wani sallan nan da muke yi dama ce, akwai sadda sallar za ta buwaya, ba zai yadda ba. Sai gashi an yi juma'a 10 a gida. Ko ba haka ba? Haka Allah yake tsarinsa. Babu abin da ba zai yiwu ba in Allah ya so ya yiwu, ko na alheri ko na sharri. Idan Allah ya so wani abu ya yiwu to sai ya yiwu, kuma ba yadda aka iya. Don haka ake kawo mana waɗannan ibadu, dama ce. Ba lallai ba ne ka kai wata shekarar. Idan ma ka kai, ba lallai ba ne shekarar ta zo kana da lafiya. Idan ma kana da lafiya, ba lallai ba ne zama kana da kuɗin. Idan kana da kuɗin, ba lallai ba ne zama kana da dama na tafiya ɗin. To ashe yau da Allah ya baka iko, ga ka a aikin hajji, ga ka a Mina, ka yi amfani da wannan dama a ci nama soyayye, a ci gashashe, a ci dafaffe, a sha kayan marmari, a sha shayi, a ci abin da ya kamata, kuma a ci gaba da ambaton Allah. Ana ganewa? Kana cin nama kana jin daɗi, Kana ambaton Allah kana jin daɗi, ya zama daɗi akan daɗi. Eh, ƙwarai kuwa. Amma ba kana cin naman wani ba, ba kana gulman wani ba, bare kuma aikin haji. To don haka Abdullahi dan Umar ko da yaushe ka same shi a kwance ambaton Allah, a tanti ambaton Allah, kowane yanayi bayan salloli ambaton Allah, ba ya da aiki sai ambaton Allah. Wa min adh-dhikri fi hadhihi al-ayyami, yana daga cikin zikiri a waɗannan kwanaki na zaman Mina, at-takbiru ma'a kulli hasatin min hasil jimari, kabbara, kabbara tare da kowace tsakuwa daga cikin tsakuwar jifa. Ba tsakuwa bakwai ba ce? Jamara guda nawa ce? Tsakuwa ta zama nawa? 21 ko? To kaga idan kowane dutse kana kabbara, yanzu ka samu kabarbari nawa? An samu ambaton Allah. Ana ganewa? To mu je. Wato ma kulli, wato min hasil jimar kulla yaumin min ayyamin tashrik, kowace rana daga cikin waɗannan kwanakin. Yau ka zo ka yi jifa, da ka ɗauki dutse ɗaya sai ka ce Allahu akbar, sai ka jefa. Ana ganewa? In ka sake ɗaukar wani dutse sai ka ce Allahu akbar, sai ka jefa. Kaga ka samu me? Wannan ma wata hanya ce da zaka tara lada. Ladar jifa daban, ladar kabbara daban, kowane da wurinsa. Eh, an samu hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa a cikin hadisi ne mai tsawo, ya ce falam yazal yulabbi hatta rama jamratal Aqaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba, wato yulabbi, yana yin talbiya, yana cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Bai gushe ba yana yin wannan har sai da ya gama jifan jamra da ake cewa jifan shedan. Wa kabbara ma kulli hasatin, annabi ya yi kabbara kowane dutse ya ɗauka zai jefa sai ya ce Allahu akbar, sai ya jefa. Haka annabi yake yi. Thumma qata'a talbiyata ma'a akhiri hasatin, sai annabi ya daina talbiya da ya zo kan dutse na ƙarshe. Ana ganewa? Dutse na ƙarshe wanda daga shi ya gama jifa, to yana cewa Allahu akbar ya jefa wannan, to kuma bai sake cewa labbaika Allahumma labbaika ba, nan kuma sai yanke talbiya. Eh, mun gane magana da kyau. Eh, abubuwa da yawa ne a nan. Na farko dai annabi sallallahu alaihi wasallama ya jefi jamra. Na biyu, kowane dutse ya jefa sai ya yi kabbara. Na uku, yana yin talbiya a wannan kwanakin ayyamu tashrik. Ana ganewa? Sannan kuma lokacin da ya tafi jifar a hanyarsa ta tafiya talbiya, in yana dawowa talbiya, sai idan an zo ƙarshen dutse daga shi ya gama jifa, to sai ya yanke jifa ya yanke talbiya tare. Haka annabi yake yi. Hadisin yana cikin Sahihun Nasa'i, hadisi na 3073. Yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 3868. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alaihi. Wanda ya gaggawa ya gama jifa a kwana biyu ya yi tafiyarsa gida, wannan ba laifi a kansa. Eh, domin kana gama wannan mai rage maka? Abu ɗaya za ka je ka yi, sai tsawaful wada'i yayi ko daga shi ka gama, ba sauran wani abu sai magana gida. Gida kawai mutum yake so. Eh, faman ta'ajjala an-nafar al-awwal min hadhihi al-ayyami thalatha, duk wanda ya gaggawa ya tafi a ayarin farko masu yin kwana biyu, babu laifi a kansa. Falam yamkus hatta yarmi fil yawmi al-thalith, bai jira yayi jifa a kwana na uku ba. Eh, wanda ya gaggawa aka yi jifa ranar farko, aka yi jifa rana ta biyu, sai ya tafiyarsa, Allah ya ce ba laifi a kansa. Eh, wanda ya gaggawa tafiya, Allah ya ce ba laifi a kansa. Wa man ta'akhkhara ko waqtafa bi ramil jimari fi yawmayn fi hadhihi al-ayami thalatha, mutumin da ya wadatu Da jifar jamra a kwana biyun nan cikin kwana uku, fala ya asamu bi hadha ta'jili, baya samun zunubi dan yayi wannan gaggawa. Wa man ta'akkara, wanda yayi jinkiri, yayi jifa kwana na ɗaya, ya ƙara kwana na biyu, ya ƙara kwana na uku, hatta rama fil yawmi thalith, har sai da ya jifa a kwana na uku, wa huwa nafaru Thani, wanda wannan shine mai annafaru Thani, wato tafiya karo na biyu. A nan alhazai suna rabuwa gida biyu, da 'yan gaggawa da 'yan jinkiri. 'Yan gaggawa Allah ya ce ba laifi a kansu, kai baka isa ka ɗora musu laifi ba. Ana ganewa? Sai dai sun samu tawayan lada. Sai 'yan jinkiri Allah ya ce ba laifi a kansu don sun jinkirta, sun samu ƙarin lada. Sai ka zaɓi wanda kake so ka yi. To kaji, shi ma Allah ta'ala ya ce fala isma alaihi. Wa alam, ka sani, as-sunnatu huwa ta'akhur, amma bin sunnar Manzon Allah shine jinkirtawa. Jinkirtawa ita ce sunna. Ana ganewa? Fa innahu sallallahu alaihi wa sallama lam yata'ajjal fi yawmaini, annabi bai yi gaggawa ba cikin kwana biyu, bal ta'akhkhara hatta akmala ramaya ayyamin tashriqi thalatha. Annabi ya yi jinkiri ne har sai da ya gama a waɗannan kwanaki guda uku. Ana ganewa? Eh, shi annabi jinkirtawa ya yi, bai yi jifan kwana biyu ya tafi ba. Jifan kwana nawa ya yi? Kwana uku. Idan kana so ka bi sunnar annabi, sai ka yi haƙuri ka jinkirta ka yi jifan kwana uku. Idan kuma kana da wata buƙata ta kasuwanci ko ta zumunci, sai ka tafiyarka. Allah ya ce baka yi laifi ba. To wannan shine abin da ake so a fahimta. To duk wannan ibada gaba ɗaya da wannan zikiri gaba ɗaya, Allah ya ce liman ittaqa, ga wanda ya ji tsoron Allah. Wanda wannan khabarun ne li mubtada mahdhufin, ko khabar ne na mubtada wanda an riga an share mubtada din. Wato allazi zukira min at-takhayyiri, abin da aka ambata maka na baka zabi, wa nafa'il ismi, aka kore maka laifi cewa baka yi laifi ba, anil ta'jili ko anil muta'ajjili wal mutaakhir, kore laifi da aka yi daga wanda ya gaggawa da kuma wanda ya yi jinkiri, aw min al ahkam, ko abin da aka ambata na hukunce hukunce a baya, wannan gaba ɗaya liman ittaqa, ga wanda ya ji tsoron Allah. Li'anna al-hajju alal haqiqa, domin wanda ya hajji alal haqiqa, wal muntafa'i bihi, da wanda ya amfana, ala haddin, duka ɗaya ne. Wanda ya hajji da wanda ya amfana, duk abin da ka samu na alkhairi duka ɗaya. Allah ta'ala ya ce zalika khairul lillazina yuriduna wajha Allah.
فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل.
Sai ya ce
ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون.
Allah ta'ala ya ce fa'ati dhal qurba haqqahu, ka ba ɗan uwanka na jini haƙƙinsa da Allah ya ɗora maka. Ana ganewa? Fa'ati dhal qurba haqqahu wal miskina, da miskini, wa bana sabil, da wanda yake ɗan tafarki. Allah ta'ala ya dunkule ya ce zalika khairul lillazina yuriduna wajha Allah. Yin waɗannan ibadu shine alkhairi ga waɗanda suke neman yarda Allah. Wannan ibada ita ce alkhairi ga wanda yake neman Allah ya yarda da shi. Allah ka yarda da mu. A wata aya Allah ya ce huda lil muttaqin, bi ma'ana wannan shiriya ce ga wanda suke jin tsoron Allah. Allah ta'ala ya ce wattaqullaha fi majami'i umurikum, ku ji tsoron Allah a cikin lamuran ku gaba ɗaya. Wa alamu annakum ilaihi tusharun, ku sani cewa gaba ɗaya dai daga ƙarshe za a tattara ku ne a maida ku wurin Allah. Lil jaza'i ala a'malikum, don a sakan ka muku akan ayyuka da kuke aikatawa. Babban malamin musulunci a Sheikh Safiyur Rahman Al-Mubarak Furi, Allah ya ji kansa, ya ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Faɗin Allah da ya ce ku ambaci Allah a kwanaki ƙididdigaggu, ya ce ga ruwaya daga ɗan Abbas, al-ayyamul ma'dudat ayyamut tashriqi, su ne dai kwanakin nan na shanya. Wal ayyamul ma'lumat, kuma ayyamul ma'lumat da muka biyo da muka baro baya, Su ne ayyamul ashiri, kwanaki 10 na Zulhijja. Wasu da dama sukan ɗan sadudat da al'ayyamu al-ma'lumat. Al'ayyam al-ma'adudat su ne ƙididdigaggun kwanaki, ranar sallah da kwana 3 da ya biyo baya. Ana ganewa? Su Allah yake magana nan. Akwai al'ayyamul ma'lumat, wato kwanakin nan sanannu, su ne daga 1 ga watan Zulhijja har zuwa 10 ga wata. Qala Ikrima, Ikrima ya ce ya'ani at-takbiru fi ayyami tashriqi ba'da salawatil maktubat, yin kabbara a waɗannan kwanaki bayan an yi sallar farilla. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wannan kabarbari za a yi ta yi. An samu hadisi daga Uqba ibnu Amir, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yawmu Arafa wa yawmun nahari wa ayyamu tashriqi iduna ahlal islami. Annabi ya ce ranan hawan Arafa da ranan sallah ran 10 ga watan Zulhijja da kwanaki 3 da za su biyo baya, a wannan kwanaki duka idin mu ne mu musulmi. Ana ganewa? Iduna ahlal islam. Ashe kaga muna da idi. Mutum ya zo yana tambaya akan Kirsimeti da ranar Kirsimeti, me ya haɗa ka da Kirsimeti? Me ya haɗa ka da ranar Kirsimeti bayan Allah ya sanya maka ranar idi? Allah ya sanya maka ranar idi. Wannan hadisi ya tabbata, yana cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 2419, yana cikin Sahihu Tirmidhi, hadisi na 773, yana cikin Sahihul Jami'u Sagir, hadisi na 8192. Har yanzu an samu hadisi daga Abdurrahman ibn Ya'mar ad-Dailami, Allah ya kara masa yadda, shi kuma ya samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu su'ila anil hajji, an tambayi Annabi akan menene hajji. Annabi ya ce alhajju Arafa, Arafa ita ce hajji. Ana ganewa? Tsayuwa Arafa shine hajji. Ayyamu minan thalathatu ayyam, kwanakin da ake yi a Mina kwana 3 ne. Man ta'ajjala fi yawmaini, amma wanda ya gaggawan kwana 2 ya wuce, fala isma alaihi, Annabi ya ce ba laifi a kansa. Wa man ta'akhkhara, wanda ya jinkiri, fala isma alaihi, ba laifi a kansa. Babban malami Ibnu Hazm a cikin littafin Hajjatul Wada'i ya fitar da wannan hadisi na 212. Hadisin yana cikin Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 3172, yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 3892. Babban malami Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce al-ayyamul ma'adudat ayyamu tashriqi wa arba'atu ayyamin, wato kwanaki da ake ce ma ayyamul ma'adudat su ne ayyamut tashriq, da kuma kwana 4, yawmun nahari wa thalathatu ayyamin ba'dahu, ranan wato ranan sallah da kwana 3 da ya biyo baya. To ƴan uwa, wannan shine kusan ƙarshen magana akan aikin hajji, sai dai kuma idan Allah ya sake dawo da magana akan aikin hajji sai mu dora, amma dai ta tsaya daga nan. Aya ta 204 zuwa 206, Allah ta'ala ya ce wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu.
Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam. Wa idha tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al hartha wan nasl. Wallahu la yuhibbul fasad.
Mu je gaba.
Wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-'izzatu bil ithm fahasbuhu jahannam wa labi'sal mihad.
Allah tabaraka wa ta'ala ya karkatar da magana zuwa ga abokan zama waɗanda suke munafukai. Ana ganewa? Da su ake zama, amma munafukai ne. Allah ta'ala ya ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane ana tare da mutum, Yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya. Magana shi za ta baka sha'awa, ya iya magana. Ana ganewa? Mutum ne za ka zauna da shi ya nuna maka shi naka ne, yana tare da kai, yana ƙaunar ka, yana son ka. Allah ta'ala yake cewa wa yushidu Allah ala ma fi qalbihi, ya rantse da Allah cewa a zuciyar shi ma yadda kaga yana maka yanzu haka, a zuciya ma haka ne. Wa yushidu Allah ala ma fi qalbihi. Allah ta'ala ya ce wa huwa aladdul khisam. Allah ta'ala ya ce kash, shine mafi tsananin kiyayya da kai. Wa huwa aladdul khisam, shine mafi tsananin kiyayya da kai. Wa idza tawalla, idan ya ba da baya, sa'a fil ardi liyufsida fiha, yakan je cikin ƙasa ya yi barna, wa yuhlikal harsa wan nasl, ya halakar da kayan gona, ya halakar da dabbobi, ya tabbatar da barna a bayan ƙasa. Allah ta'ala ya ce wallahu la yuhibbul fasad, lallai Allah baya son barna. Wannan mutum mabarnaci, wa idza qila lahu taqillaha, idan aka ce wa ka ji tsoron Allah, akhadhathu al-izzatu bil ismi, akhadhathu al-izzatu bil ismi, sai girman kai ya kama shi na saban Allah, ya ƙi karɓar gaskiya. Allah ta'ala ya ce fa hasbuhu jahannam, wutar jahannama ta isa ta zama makoma gare shi. Wa bi'sal mihad, kai tir da jahannama a ce ita ce shimfiɗa gabawa ranar tashin alkiyama. Wannan aya ce da ta yi bayani akan abin da ya shafi munafukai, ta tantance, ta fito da wasu irin ɗabi'u da halaye na mutanen da suke da munafunci. Babban malami Ibn al-Ha'im a cikin At-Tibyan fi tafsiri Garibil Qur'an da ya zo fassara wannan aya sai ya ɗauko kalma ɗaya kawai ya fassara. Ita ce faɗin Allah ta'ala wa huwa aladdul khisam, wa huwa aladdul khisam. Mutum ne za ka same shi shadidul khusuma, mai tsananin rigima, mai tsananin rigima, shadidul khusuma, mai tsananin rigima. Babban malami Safiyur Rahman Al-Mubarak Furi, Allah ya kara masa yadda, ya ce abin da wannan aya take karantarwa bayanu ahwalil munafiki, wato za ta maka bayani akan ɗabi'un munafukai. Ana ganewa yanayin halaye irin na munafukai. Wa min sifatil munafiqina, yana daga cikin siffofin munafukai raddun nasiha, ƙin karɓar gaskiya. Idan an gaya wa munafiki gaskiya baya karɓa. Idan ma yana da hanya sai ya sa a kame ka. Ana ganewa eh. Da masu mulki idan malamai suka gaya musu gaskiya abu mai musu daɗi ba, sai a sa a kama malamin ko? Sai a kama shi a ɗaure. Yanzu ma ba a kama shi a ɗaure, kashewa ake. Ko ba haka ba? Sai a tura a kashe shi, a ce 'yan bindiga daɗi sun kashe shi. Wai 'yan bindiga daɗi, kai ba su kashe ka ba matsayinka na shugaba, amma sun kashe malami wanda ba kuɗin ƙasa a hannun shi ko ba komai a hannun shi, karantarwa kawai yake yi. Allah ya gyara mana zukata. Babban malami Imamul Kasimi, Allah ta'ala ya ji kansa, a cikin tafsirinsa Mahasinu Ta'wil ya ce faɗin Allah ta'ala wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya, daga cikin mutane akwai wanda maganar sa kan maka daɗi a duniya, ya iya daɗin baki, ai ya azamu fi nafsika halawatu hadithihi, daɗin maganarsa zai girma a zuciyarka saboda ya iya magana. Ka sa akwai wanda ya iya magana, duk yadda aka kai sai ka ɗaga mashi saboda ya iya magana. Wa fasahatuhu fi amril haya, wato fi amril hayatid dunya, da yadda yake da fasaha a cikin al'amarin rayuwar duniya, allati hiya mablagu ilmihi, wanda duniyan nan ita ce iya sanin bawa. Wani bawa ya san duniya, duk abin da baka tsammani game da duniya ya iya. Ana ganewa?
Ya kware, ya san yadda za a yi kaza, ya san kaza, ya san tsarin duk abin da ya shafi duniya ya sani, addini ne kawai bai sani ba, amma ya san duniya. Eh, al'amarin munafiki, fasaharsa wajen iya magana da sanin duniya, sai ka gamsu da shi. Wani lokaci idan ɗan siyasa ya miƙe yana maka bayani, kana sauraron, sai ka ɗauka kai maganin matsala ta ya zo, daga wannan matsala ta warware. Ko ba haka ba? Ɗan siyasa in ya tsaya gaban ka yana maka bayani, za ka ɗauka daga wannan ya samu mulki matsala ta warware, ashe shi ne zai tsoma ka cikin matsala.
Matsalar wutar lantarki ta wuce.
Eh?
Wutar lantarki matsalar ta wuce.
Eh, ai ƙasar nan ba abin da ba a faɗi ba, ana lura da irin ku ne. Wai ana cewa an yi wani kamfen, ko dai ba mu nan ko muna yara, ko a ce ba mu nan ma da rayuwa lokacin, ana ce mutane za musu famfan fura. Eh, ina jin bare bari za a yi wa haka. Eh, domin wato a wancan lokacin suna iya yadda, mutane na iya karɓar wannan magana, wani zai maka famfan fura. Ana ganewa? Yanzu ko mutum ya ce maka an wuce magana wutar lantarki. Tun da aka fara siyasa, ka ɗauka nan kusa daga 1999 zuwa yau, alkawari nawa ka san 'yan siyasa sun yi ba su cika ba? Eh, Allah shiga ta wani. Alkawari nawa ka san sun yi wanda ba su cika shi ba? Allah ya ba su iko su riƙa cika alkawari. Wa yushiru Allah ala ma fi qalbihi, ay yahlifu billahi anil imani bika wal mahabbati laka. Ana gaya wa Annabi Muhammad, idan munafiki ya zo wajenka zai rantse da Allah ya yi imani da kai kuma yana ƙaunarka. Ba haka munafiki yake ba? Ya nuna shi naka ne don ka ƙara bashi mai amana, ka ƙara yarda da shi. Ya rantse da Allah ya yarda da kai, ya yi imani da kai. Haka munafiki yake. Eh, wa anna alladhi fi qalbihi muwafiqun li lisanihi. Ya rantse maka da Allah abin da ke zuciyarsa ɗaya yake da abin da yake faɗa a bakinsa, kuma ya ce ya rantse da Allah. Eh, li Allah ya tafarrasa fihi al-kufra wal adawa, dan kada a gano kafirci da adawa. Ana ganewa? Ya yi haka ne dan kar a gano yawan kafircinsa da yawan adawarsa, saboda kada a gane. Wa ma'anahu, ma'anar ita ce, yuzhiru lakal islam wa yubarizu Allah bima fi qalbihi min al-kufri wan nifaq. Kai a matsayinka na musulmi zai bayyana maka musuluncinsa, wato zai ɓoye maka, ana ganewa? Zai bayyana maka musulunci, amma yana bayyana wa Allah wato munafunci da kafirci, domin abin da yake a ɓoye a wurinka bayyananne ne a wurin Allah. Kai a wurinka me yake gwadawa? Musulunci. A wurin Allah me yake gwadawa? Munafurci, kafirci, adawa. Eh, wa ala nahwi ma wusifa bihi ahlun nifaqi, gwargwadon yadda aka siffanta ma'abauta munafunci da wannan, ta inda Allah ta'ala ya ce, idza ja'aka almunafiquna.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan munafukai suka zo inda kake ya kai Annabi Muhammad ko wani ma mai imani, kalu za su ce nashhadu innaka la rasulullah, mun shaida lallai kai Annabi Muhammad manzon Allah ne. Allah ya ce wallahu ya alamu innaka la rasuluhu, lallai Allah ya san kai manzansa ne. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun, Allah ya san munafukai ƙarya suke yi. Eh, Ta'ala yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna
يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa su munafukai da suke zuwa gurinka da fiska biyu, yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah, suna iya ɓoyewa mutane amma ba sa iya ɓoyewa Allah. Ana ganewa? Munafiki yana iya ɓoyewa mutane su kasa ganewa, amma baya iya ɓoyewa Allah. Allah yana sane da shi kuma yana kallonsa. Allah ta'ala ya ce wa huwa aladul khisam, shi dai munafiki shine mai tsananin husuma, ai shadidul husuma, mai tsananin husuma, jadalun bil batili, mai yawan yin jidali akan ƙarya, jadalun bil batili, mai yawan jidali akan ƙarya da jayayya akan ƙarya, jayayya akan ƙarya, baya da gaskiya. To kaji, wallahi jama'a, abin da zai baku mamaki, wannan addini namu da yawa waɗanda muke ganin suna wakiltar mu a gwamnati, wallahi ba ruwansu da addinin nan, ba ruwansu da shi, ko ya faɗi ko ya kife, ba ruwansu da shi. Ana samun ɗaya-ɗaya masu kishi. Eh, akwai wanda duk ministirin da ya tsoma kafa sai an yi masallaci. Amma akwai wanda zai riƙa kaji mutane kuna wani tsanani, kowa ya sallah ofis ɗinsa mana, me na wani matsawa, ana zaune lafiya za ku kawo tashin hankali. Haka za ka je na faɗi. Jama'a, munafunci mugun abu ne. Idan ba ka tare da abu, ce ba ka tare da shi. Ana ganewa? Idan kana tare da shi, ce kana tare da shi. Yawwa, ba ka tare da shi, eh, ba ka tare da shi. To kaji babban malami ko ya ce wa idza tawalla, a idan shi wannan munafiki ya ba da baya, ai in sarafa amman khada'ahu bi kalamihi, idan ya juya daga wanda ya yaudara da irin daɗin bakinsa, sa'a fil ardi liyusida fiha, ai mashafil ard, sai ta yawo a bayan ƙasa yana yaɗa banna, bi idkhali shubahi fi qulubil muslimin, yana shigowa musulmi da shubuha. Idan aka ce a ba da taimako a masallaci, idan aka fita can haraba sai ce ka ji abin da aka faɗa, mutane kullum suna karɓar kuɗinmu, ba mu san abin da suke yi da shi ba. Ba haka suke yi ba, wai kullum suna karɓar kuɗinmu, ba mu san abin da suke yi da shi ba. Wannan hali ne na munafukai. Ko kuma ana karatu a masallaci, mutum ya koma ya raɓe a wani gefe yana cewa wai mai malamin yake faɗa, irin da yadda aka yi wa manzan Allah. Wanda ma za ƙala anifa, me ya faɗa kuma yanzu? Nawa kuma ya ce a kawo? Ya ce a kawo kuɗi ko? Nawa ya faɗa? Ma za ƙala anifa. To kaji, irin waɗannan ɗabi'u babu abin da suke ƙarawa bawa sai ƙasƙanci. Ana ganewa? A tashi a masallaci liman ya yi wani bayani, ko ɗaya daga cikin masu karantarwa wani ya koma gefe yana zage-zage. Wannan ba halinmu wani? Don me za a ce kaza? Shi yasa ake son biyayya ga jagoranci. Shi yasa ake so a samu jagoranci, mutane su yarda da jagoranci, su yi imani da jagoranci. Ai kaga lokacin corona cewa ake mun zama malaman gwamnati tunda mun ce a sa face mask. Bahaushe yake cewa abinda babba ya hango yaro ko ya hauri mi, abinda malamanmu suka hango mana mu ba mu hange shi ba. Tunda an riga an shigo da wannan fitina ta corona, akwai corona ta gaskiya, akwai ta ƙarya.
Akwai corona ta ciwo, akwai ta siyasa. Haka ne ko ba haka ba? Tunda an riga an shigo da wannan corona, kuma an riga an ba da dokoki, me ya kamata a same mu a wurin bin doka? Ba faɗa da doka ba, ba zama malaman gwamnati ba ne. Misali, a ce malamai sai suka saba wa 'yan kwamiti, kwamiti sun ce a sa face mask, sai malamai suka ce kada a sa. An samu saɓani ko ba a samu ba? An samu rabuwa hankali ko ba a samu ba? To sai mutane suka saurari malamai, sai suka ci gaba da yawo ba face mask, suna zuwa masallaci ba face mask. Sai gwamnati ta zo ta rufe masallacin gaba ɗaya. Wa ya ci riba yanzu? Malamai ko 'yan kwamiti? An ci riba? Gaba ɗayanmu ne muka faɗi, wato a ƙasa ba nauyi. Kuma gwamnati ta rufe wasu masallatai mun gani, saboda ba a zuwa da ruwan wanke hannu, ba sanitizer, ba a bin ƙa'idojin corona. Haka ne ko ba haka ba? Sai aka ce a rufe masallacin. Shin da mu sa wannan takunkumi a bar mu mu yi sallah cikin jam'i, da mu ce dole sai mun cire wannan takunkumi, wane ne fi sauƙi gare mu? Eh?
إنفاذ المفسدة مقدم على جلب المصلحة.
Wannan ƙa'ida ce ta malaman usul. Ana gabatar da mai tunkuɗa ɓanna akan samar da wata maslaha. Tun da ɓarna ake so a kauda, ana so a kauda ɓarna. Da haka ‘yan uwa, ku daina zargin malamai, wai malamai sun ba da goyon baya an ƙi yin sallar juma'a. Da farko abin nan ya zo ne da sunan annoba, to kuma sun ba da fatawa ne gwargwadon yadda suka san annoba, ba wai sun ba da fatawan ba ne da son zuciya. Yanzu ga mu zaune, masu face mask ɗin su ne ba su da yawa. Gwamnatin kanta tana sassautowa, da yake ana samun sauƙi cikin ikon Allah. Allah ya kawo mana zaman lafiya. Don haka ‘yan uwa, a duk lokacin da masallaci ya saka wata doka, karka ce an zama malaman gwamnati. Wannan ba daidai ba ne. Malamai suna duba abin da yake maslaha ne su faɗa al'umma, ba wai dan an zama malaman gwamnati ba kamar da wasu ke tunani ko suke faɗi. Allah ta'ala ya shiryatar da mu. So don haka yake cewa idan ya ba da baya, wato in sarrafa amman khada'ahu bi kalamihi, in ya juya daga wanda ya yaudara da zancensa, mashafil ardi liyusi da fiha bi idkhali shubahi fi qulubil muslimin, ya shigar da shubuha. Shubuha shine ya sa maka kokwanto. Ana ganewa? Wa idza ma unzila suratun faminhum man yaqulu.
وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا. فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana cewa waɗanda akwai ciwon munafunci a zuciyarsu, idan Allah ya sauke wata aya sai su zo suna tambaya, su munafukai fa, wane yanzu kai ayan nan ta dan ƙara maka wani imani? Ni ba abin da na ji, wannan anya annabi ne kuwa? Kaga suna shigar da kokonto cikin zukatan mutane ko? Ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu, su ko masu imani Allah ya ce fa zadatuhum imana, sai ayat ta ƙara musu imani, wa hum yastabshirun, suna bushara. Ana ganewa? Wa amma alladhina fi qulubihim maradun fa zadatuhum rijsan ila rijsihim, aya sai ta ƙara musu datti akan dattin su. Munafukai sun daɗe suna haifar mana da matsala inda muka sani da inda mu sani ba, hanya daban-daban, hanya salo iri-iri na munafurci. Wani ba zai iya hana abu ba, amma zai iya jinkirta shi ko ya haifar mashi da tsaiko. To kaji, don haka wastikhraji alhiya fi taqwiyatil kufri, zaka ga mutum yana fito da wayo kala-kala saboda a dafawa kafirci. Wa hadha ma'ana yusamma fasadan. To wannan ƙoƙari ana ko wannan ma'ana ana kiranta barna, yana ƙoƙari ya tagazawa kafirci, kamar faɗin Allah ta'ala, Akan hikayar Fir'auna, da Fir'auna ya zo ya masa wa'azi sai ya ce atazaru Musa, sai ce
وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟ قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
Manyan gari waɗanda ake cewa mala'u, eh? Waɗanda ake kira mala'u, masu gari, masu mulki, wanda suke tare da gwamnati a lokacin Fir'auna, suka ce ya kai Fir'auna, a tazaru Musa wa qaumahu, yanzu kai zaka kyala Annabi Musa da mutanensa su yi taɓarna a bayan ƙasa, li yufsidu fil ardi, su yi taɓarna a bayan ƙasa, wa yadharaka wa alihataka, ya daina bauta maka ya koma bautar wani Allah daban, zaka yarda da wannan? Ai ba a mugun sarki sai me? To halin da muke ciki, babban matsala ita ce munafunci. Musulunci idan akwai munafunci a ciki ba za a ci gaba ba. Idan akwai munafunci, ai ya ruddu qaumaka, za su mai da mutanenka zuwa ga mai addinihim, su bar addininsu, wa yufsidu alaihim shir'atahum, za su bata wa mutanenka shari'a. Tunda kai yanzu Fir'auna kana kan wani tsari, za a bata maka shari'a, a kawo maka rudani. Faɗin Allah ta'ala wa yuhlika al-harsa wan nasl, idan aka ƙyale shi munafiki sai yi taɓanna a bayan ƙasa, ya lalata shuke-shuke, ya lalata dabbobi, ya lalata ainihin amfanin gona. Daga cikin malamai almuhaqqiqun suka ce wa inna ihlakal harthi wan nasl, halakar da kayan noma da kayan kiwo, kinayatun anil idha'i shadidi, nunarwa ne cewa akwai cutarwa mai tsanani. Ana ganewa? Akwai cutarwa mai tsanani. To kaji Allah ta'ala ya ce wallahu la yuhibbul fasad, lalle Allah ta'ala baya son barna, wala yarda fi'ilahu, Allah bai yarda a aikata barna. Wannan ɗabi'a ce da halayya irin ta munafukai, su ne suke yawo suna yaɗa barna a bayan ƙasa, sannan suna siffanta wasu da maɓarnata. Su ne maɓarnata, suna ɓarna, suna siffanta wasu da ɓarna. Idan mutum maɓarnaci ne, wa idza qila lahu taqillaha, idan aka ce mashi ya ji tsoron Allah, ala nahajil iza, ta hanyar wa'azi, a ce wani ka ji tsoron Allah, haka ne ko? Ittaqillaha fin nifaq, ka ji tsoron Allah ka daina munafunci. Wahazari ko wahazar su'a aqibatihi, ka ji tsoron sakamakon munafunci da kake aikatawa. Aw fil ifsadi wal ihlak, ka ji tsoron barna da kake yi da abubuwan da kake halakarwa. Wa fil lajaji bil baɗil, ka daina jayayya akan ƙarya. Idan aka yi masa irin wannan wa'azi, akazatu izzatu bil ithmi, haba ai hamalatu anafatu, kishi wato girman kai, wa hamiyatul jahiliya, da irin halayya irin na jahiliya, sai su zaburo a cikin zuciyarsa. Alal fi'ili bil ismi, ya aikata sabo, wa huwa takabbur, ya kama girman kai. Munafiki baya son wa'azi. Idan aka yi wa'azi sai ya ce da shi ake. Ban san ko a tafsirin bana ba ne ko a na wancan shekara muka zo akan laifin malamai da yadda malamai za su shiga wuta kuma su sha wuya a ciki, har ma 'yan wuta su riƙa mamakin me ya kawo malamai. Ai duk mun yi wannan magana, ana ganewa? Duk an yi wannan karatun. Ashe wa'azi idan ya biyo kan malamai sai a yi musu, idan ya biyo kan shugabanni sai a yi musu. Duk wanda wa'azi ya biyo kansa ya karɓa kawai, amma dole a faɗi gaskiya. Idan mutum munafiki ne baya son a yi wa'azi, baya son a faɗi gaskiya, wannan hali ne na munafiki.
يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم أنا يؤفكون.
Eh. Allah ta'ala ce su munafukai to duk wani amo suna ji da su ake. Daga zaran an ɗaga murya an ce a'udhu billahi, sai ya ɗauka to shikenan na shiga uku, yau za a min tatas. Haka munafiki yake. Da an yi magana sai ya ɗauka da shi ake. Tun munafukan zamanin manzan Allah haka suke. Ya hasabuna kulla sayhatin alaihi. Allah ya ce humul aduwu, su ne makiyan addini, fa hadarhum, ka kiyaye su. Eh, to kaji. So don haka yake cewa idan aka samu girman kai daga wurinsa, ai hamalatu hamiyatu lil ismi, kishin son ya aikata sabo, allazi fi qalbihi. Mai wa'azi yana hana sabo, munafiki yana so ya aikata sabo, kishin son ya aikata sabo yake sa masa girman kai, sai ya ce wannan wa'azin da mu ake, wannan huduba da mu ake, yau bayanin da aka yi da mu aka yi. To dama da wa ake? Da kai ake mana, ko kuwa ana wa'azi ne da kai dan ka ji ka gyara. Idan aka ce ba da kai ba, to da wa ake? Eh, da kai ake. To kaji, allazi fi qalbihi, wanda ke cikin zuciyarsa, famana atu an qabuli qaulin nasihi, wannan zai hana shi karɓar gaskiya. Idan mutum munafiki ne, da ya ji an yi wa'azi, to wannan wa'azin zai sa masa girman kai, ya hana shi karɓar gaskiya. Allah ta'ala ce fa hasbuhu, ai kafihi jahannamu, ai jahannama ta isa ta zama mai gidan zama. Idza sara ilaiha, idan munafiki ya shiga wutar jahannama, wastaqarra fiha, ya tabbata a cikin wutan jahannama, jaza'an wa azaban, a matsayin sakamako da kuma azaba daga Allah. Eh, Allah ta'ala ce wala bi'sal mihad, kai wato tir da jahannama ta zama ita ce shimfiɗar mutum, ai alfirashu, shimfiɗa, alladhi yastaqirru alaihi, wanda bawa yake kwanciya a kai, wanda yastaqirru fihi badala firashi izzatihi, sabanin shimfiɗarsa ta jin daɗi a duniya. Yau an waye gari an masa shimfiɗa da wutar jahannama, ai kaga babu abin da ya kai wannan bala'i. Eh, to insha Allah ta'ala za mu tsaya a nan saboda yanayin lokaci da kuma tambayoyi insha Allah. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.